Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan yi magana ne akan wani ɗan takaitaccen al'amari wanda ya shafe ni a dan kan karan kaina. Ni Sadi Sidi Sharifai ina ƙara jaddadawa da muryata da cewar dukkanin masana'antar Kannywood gabaki ɗayanta, daga babbanta yaronta, kowaye, babu wani mahaluki a cikinsu wanda nake ganin mutuncinsa da darajarsa wanda ya wuce Adam A. Zango. Adamu mutum ne mai matuƙar muhimmanci a gurina, domin kuwa Adamu yana ganin mutuncina da darajata da ƙimata, kuma dukka a inda i ganni zai bani darajata da girmana a matsayina na abokin sana'arsa. Sannan Adamu ne kaf tun a lokacin da na daina harkar industry na koma gefe na zuba mata ido nake kallonta, Adamu ne kaɗai yake iya ɗaukar waya ya kirawo ni a matsayina na abokin sana'arsa, baya ganina ko baya ji na, wane ya ake ciki, wane me ya faru, wane kwana biyu kana lafiya lafiya. Wannan ƙauna da yake nuna min ita take sa nake ƙara jaddadawa kaf masana'antar mu babu wani mutum ko wani mahaluki da nake ganin mutuncinsa ko darajarsa da ya wuce Adamu Zango. A gaskiya mutane suna ganin kamar Adamu wani mutum ne na daban a cikin wannan masana'antar. Haƙiƙa wani mutum ne na daban, na daban ɗin ma wajen iya tafi da ma'amala ta rayuwa, ta zamantakewa, ta iya alaƙantuwa da kowa da kowa. Adamu yana ba wa yaro girmansa da babba, musamman ma Adamu idan ya san yadda kuka taso a yanayi na al'amura na rayuwarsu. Saboda haka gaskiya wannan shine nake magana a kai, wanda kowa yana ta gani idan mun yi magana ana ta cewar ni Adamu, ni da Adamu, ni da Adamu, ni da Adamu. Eh to gaskiya wannan shine dalilin ƙaunata da Adamu. Adamu yana ƙaunata, don haka duk mutumin da yake ƙaunata a wannan masana'anta, ni ma ba zan daina ƙaunarsa ba. Shine ya sha bamban da dukkanin wani mutum da yake cikin wannan masana'anta. Saboda haka ina gode muku masoya da 'yan uwa da abokanan arziki wanda kuke ta bibiya, ba kwa gani na kwana biyu, ba kwa ji na. Sannan to a gaskiya na ɗan dakatar da harkokin ma'amalar wannan masana'anta saboda wasu dalilai waɗanda na bayyana su a cikin bidiyo na. Wasu za su gani dalilan da na bayyana waɗanda ni a matsayina na yanda nake a cikin wannan masana'anta, yanda kowa yake mini kallo, ni wani na daban ne a cikin al'amurorin masana'antar Kannywood, saboda na ɗamfara da wani layi, layi wanda yake mai nake taɓa harkoki na yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama, wanda kuma waɗansu abubuwa suke giftawa a cikin wannan masana'anta wanda ni kamata i bai kamata a ce kamar ni in zuba idanu in kuma ci gaba da tafiya a kan wannan tsarin da ake tafiya a ciki ba. Wannan shine dalilin da isa na ja da baya, domin kuwa akwai mahukunta a cikin wannan masana'antar, mun bi wasunsu, mun babba su shawarwari waɗanda suka kamata domin me, domin a gyara wannan masana'anta, kowa ya zo ya ci gaba. Domin mu babu abin da za mu ce da wannan sana'a. Wannan sana'a ta yi mana duk wani abu da muke magana a cikin tsarin rayuwarmu. Saboda haka muka ga ya kamata a gyara, muka ga al'amuran nan sun faskara, abubuwa sun ƙi gyaruwa. To don haka muka ga bai kamata mu tsaya mu shiga ciki kowa yana mana kallon da ake wa irin waɗannan abubuwa ba, ya sa muka ja da baya. Ba ni kaɗai ba ne ba, muna da yawa gaskiya.
Muka ja da baya, muka ɗan zuba idanu mu ga abin da Allah zai yi a cikin wannan masana'anta. Saboda haka mun ga abin da Allah ya yi yanzu. Saboda haka shine yanzu muka dawo domin me mu ɗora daga inda muka tsaya wajen ba da gudunmawa a cikin wannan masana'anta. Muna fatan Ubangiji Allah ya zaunar da mu lafiya, Ubangiji ya haɗa kanmu, Ubangiji Allah duk wata fitina da take tasowa, Ubangiji Allah ka kashe ta. Allah Ubangiji, duk abin da zai zama halali a cikin wannan masana'anta, Ubangiji ka sada mu da shi. Duk abin da zai zama na haramun ne, Ubangiji Allah ka nesanta mu da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Naku Sadi Sidi Sharifai. Na gode. Assalamu.